Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Alhamis, kwanan wata 5 cikin watan Mayu, shekarar 2022. Karfin adadi na biyu ko uku, ƙarfin adadi na biyu ko uku. Inda aka ba mu karatu yana daga littafin Mai Wa'azi ko Mai Hadisi Sura 4 aya 9 zuwa 12. Littafin Mai Wa'azi ko Mai Hadisi Sura 4 aya 9 zuwa 12. Biyu sun fi ɗaya domin suna da kyakkyawar lada ga aikinsu. Girma idan sun faɗi, ɗaya zai ɗaga ɗan uwansa. Amma kaiton wanda yake shi kaɗai sa'ad da ya faɗi, domin shi ba shi da wani da zai taimake shi ya tashi. In kuma biyu sun kwanta tare, za su ji zafi, amma ta yaya mutum zai ji ɗumi shi kaɗai? Idan mutum guda ya fi ƙarfin shi, su biyu za su saya masa. Igiya mai ninkayya uku ba ta saurin tsinkewa ba. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar tunawa da aka ba mu tana daga Matthew Sura 18 aya 19. Matthew Sura 18 aya 19. Ina kuma gaya muku, in biyu daga cikinku za su yarda a duniya akan kowane abin da suka roka, za a yi musu daga wurin Ubana wanda ke cikin sama. Matthew Sura 18 aya 19. Matthew Sura 18 aya 19. Ina kuma gaya muku, in biyu daga cikinku za su yarda a duniya akan kowane abin da suka roka, za a yi musu daga wurin Ubana wanda yake cikin sama. Bari Ubangiji Allah ya ba da alherin morar wannan a cikin sunan Yesu, amin. Karfin adadi na biyu ko uku, ƙarfin adadi na biyu ko uku. Kaunataccen Ubangiji, akwai iko cikin yawa, wato idan aka samu mutane sun kasance suna da yawa, akan iya a mori iko. Bisa ka'idar Allah da kuma karatunmu na yau, mutane biyu sun fi ɗaya amfani. Mun kuma ga wannan a cikin ayar tunawa yau, inda Yesu ya gaya mana, wato masu binsa, cewa sadda mu biyu ne kawai za mu taru mu roki Allah wani abu, zai yi mana. Mun ga wannan cikin Matiyu Sura 18 aya 19, Matiyu Sura 18 aya 19. Kaunataccen Ubangiji, wannan yana nuna mana cewa Ubangiji yana son mu kasance da haɗin kai, kamar yadda ya tabbatar mana cewa duk abin da muka roke shi cikin yarda da juna za a yi mana. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta ya kuma ba mu alheri mu zama masu zumunci da juna a cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, dukanmu muna bukatar abokan tarayya don yin aiki cikin nasara, musamman a tserenmu na Krista. Wato kaunatacce, a turanci ana ce two heads are better than one. Mutum fiye da ɗaya zai fi amfani, zai fi sakamako. Kaunataccen Ubangiji, Allah ya yi wa Musa abokin tarayya, wato Haruna ɗan uwansa. Mun ga cewa da Ubangiji ya kira Musa, Musa yana ƙoƙarin a ba da dalilai da yana ga ba zai iya tafiya ba, ya cika ta aikin Ubangiji. Sai Ubangiji ya naɗo masa ɗan uwansa Haruna ya zama abokin tafiyarsa, ya mara masa baya. Za mu ga wannan cikin Fitowa Sura 4 aya 10 zuwa 17. Fitowa Sura 4 aya 10 zuwa 17. Kaunataccen Ubangiji, wani misali kuma da za mu ga na haɗin kai domin aiki shine wanda ke da suna Hur, wani mai hidima a ƙarƙashin Musa. Shi Hur ya taimake shi a addu'arsa ta roko don nasarar Isra'ila a yakinsu da Amalakawa. Wato ya taimaki Annabi Musa. Za mu ga wannan cikin Fitowa Sura 17 aya 8 zuwa 13. Fitowa Sura 17 aya 8 zuwa 13. Kaunataccen Ubangiji, wasu Kiristoci ba sa kula da tsanin taimako na ruhaniya da za su iya samu daga ‘yan uwansu masu bi ba. Wato abin nufi shine akwai sakamakon haɗin kai tare da ‘yan uwa masu bi domin a mori albarka. Amma waɗansu wannan bai dame su ba, ba su mai da hankalinsu ga wannan ba. Ƙaunataccen Ubangiji, a lokacin tarzoma muna buƙatar abokan tarayya kamar yadda ta faru da Dauda tsakanin shi da zuriyar Katte. Mun ga cewa Dauda ya fuskanci zuriyar Katte. An gaya mana batun Goliath ƙato ne, jarumi ne. Bisa ga wannan a karawa da Dauda ya yi da zuriyar Katte, to, Abishaya mataimakin Dauda shi ne ya kashe ƙaton nan wanda da ya so ya kashe Dauda. Ba wanda ya san matsayin Abishaya, wato menene matsayinsa a cikin soja, Duk da haka shine mai ceton Dauda a wannan muguwar ranar yaki. Kaunataccen Ubangiji, wannan labari za mu ganta a cikin Samaila ta biyu Sura 21 aya 15 zuwa 17. Samaila ta biyu Sura 21 aya 15 zuwa 17. Bari Ubangiji Allah mu ma ya ba mu fahimta, ya kuma mara mana baya da abokan tarayya domin mu samu kiyayewa da haɗin gwiwa cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, a cikin karatun yau, kalmar Allah tana gaya mana sarai menene fa'idodin ƙarfi adadi na mutane, wato idan an yi haɗin gwiwa menene za a iya a mora. Wannan shine dalilin da ya sa a koyaushe ni Baba Adeboye ina jaddada ƙarin girman ikkilisiya ta wurin adadin mutane. Wato a kulla yomi, ƙoƙarina a matsayina na shugaba mai lura da ɗarikar RCCG shine in ga cewa ba wai kawai ana haɓaka cikin ruhu ba, amma kuma cikin yawar mutane shi ma a samu ƙaruwa da cin gaba. Kaunataccen Ubangiji, fa'idodin ƙarfin adadi na mutane ba za ta zama abin nanatawa a wofi ba, wato ko da yaya muka nanata ta ba ta isa ba. Kaunataccen Ubangiji, mutum 200 na iya aiwata da aiki cikin sauƙi fiye da mutum 20. Wato idan akwai aikin yi, mutane tsakanin mutane 220, wane ne zai aikin nan a yi shi da kyau kuma a gama shi da wuri? Hakika 200 nan ne. Kaunataccen Ubangiji, wannan har yanzu yana bayyana mana cewa wannan fa'ida na adadin mutane shi ma fa'ida ce da ake morarta cikin aure. Albarka mai yawa tana zuwa ga ma'aurata waɗanda suka yi aure mai tsarki. Kuma wannan shine dalilin da yasa Littafi Mai Tsarki ta ce a cikin littafin Mai Hadisi ko Mai Wa'azi Sura 4 aya 9, littafin Mai Wa'azi ko Mai Hadisi Sura 4 aya 9 ya ce biyu sun fi ɗaya, gama za su fi samun amfanin wahalar aikinsu. Kaunataccen Ubangiji, wannan ya nuna albarka mai yawa tana zuwa ga ma'aurata wanda suka yi aure cikin tsarki. Domin kamar yadda muka gani ɗazu cewa idan biyu ko kuma daga ayar tunawar mu cewa duk wani addu'ar da za a yi na yarda tsakanin mutane biyu ko uku, Ubangiji zai amsa musu. Don haka mun san cewa cikin aure da mace da mijinta, wannan sun riga sun zama biyu. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Kaunataccen Ubangiji, har yanzu wata babbar fa'idar tarayya ko haɗuwa ko haɗin gwiwa a matsayin Kiristoci ita ce gata na more bayanuwar Ubangiji. Wato idan aka samu haɗin gwiwa da haɗin kai da zumunci, to lalle za a mori bayanuwar Ubangiji. Za mu ga cewa Yesu Kiristi a cikin Matthew Sura 18 aya 20, Matthew Sura 18 aya 20 ya ce duk inda mutane biyu ko uku suka taru cikin sunansa, can zai yi zumunci tare da su, wato zai kasance da su. Don haka mun ga cewa duk inda aka zo aka yi haɗin kai, aka yi haɗin gwiwa, ana zumunci, to lalle ashe Ubangiji Yesu zai bayanu. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, amin. Kaunatattu, bari mu yi ƙoƙari mu ƙarfafa rayuwar Krista ta tarayya, wato ta zumunci da kuma taimakon juna. Fa'idodin hakika suna da yawa, wato fa'idodi abin da za mu mora daga haɗin kai, daga zumunta, daga haɗin gwiwa suna da yawa. Idan muka dubi Zabura Sura 133 aya 1 zuwa 2, mu karanta Zabura Sura 133 aya 1 zuwa 2. Aya 2 ta ce, abu mai kyau ne mai kuma daɗi ga jama'ar Allah su zauna tare kamar ‘yan uwa. Wato kaunataccen Ubangiji, duk inda Krista suna da haɗin kai, suna da haɗin gwiwa, to wannan zai zama abu ne mai kyau. Ba wai yana da kyau kawai ba, amma kuma har ma yana da daɗi. Kaunataccen Ubangiji, wani abu yakan yi kyau bai yi daɗi ba, wani kuma ya yi daɗi amma bai yi kyau ba. Mun san bambancin shuwaka da kuma zuma, amma zuma ga kyau ga kuma daɗi. Don haka ana bayyana mana cewa zumunci, tarayya, haɗin kai, haɗin gwiwa yana da kyau kuma yana da daɗi. Bari Ubangiji Allah ya ba mu zuciya da fahimta, ya fishe mu da alherinsa, mu zama masu haɗin kai, masu zumunci a cikin sunan Yesu Kiristi. Amin. Kaunataccen Ubangiji, darasi ta musamman da aka ba mu a yau, darasi ta musamman ta ce, ikkilisiya ya kamata ta ƙarfafa alhakin zamantakewa da haɗin gwiwa domin taimako da ke haɓaka haɗin kai da iko. Kaunataccen Ubangiji, darasi ta musamman me take nufi a nan? Tana cewa ikkilisiyar Ubangiji ya kamata a zo tare domin a yi mai, domin a ga cewa an ɗauki alhakin bayaswa ga abubuwan muhalli ga jama'a. A turance ana ce corporate social responsibility. Mu kuma cikin ruhaniya muna ce Christian social responsibility. Ko mu gina makarantu, ko mu gina asibitoci da sauransu, ruwa sha, duk wani abin da za a iya bayarwa na taimako na zamantakewa domin a more zaman tare. To wayannan abubuwa idan muka yi su, ya nuna mana cewa yana haɓaka haɗin kai, yana marawa haɗin kai baya, kuma yana ba da iko. Bari Ubangiji Allah Ba mu alherinsa domin mu zama masu zumunci, masu haɗin kai, masu kuma bayarsuwa, domin mu ga cewa an mori wa'annan abubuwa na muhalli na zamantakewa cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, mun shigo Labarbaru ko Tarihi ta biyu. Za mu karanta daga Sura 1 har zuwa 4. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, mun faɗo Labarbaru ko Tarihi ta biyu, za mu karanta daga Sura 1 har zuwa 4. Kaunataccen Ubangiji, bari wannan rana ta zama rana mai albarka, mai alheri. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake jin wata fasara. Wassalam.